In ka duba rage kuɗin mai mayi ba ma ƙara su ba. So akwai shirarwa daban-daban waɗanda al'umma suna tunawa da shi kuma suna tunawa da rayuwa ta a wancan lokacin.
Shirin Taskar Siyasa daga tashar Amhar TV. Inda muke tare da bakuncin Darakta Janar na gidan tarihin Waziri Junaidu da ke jihar Sokoto, wanda ya muna bayani kan sha'anin rayuwar tsohon shugaban Najeriya Alhaji Umar Musa Yar'adua. Kuna iya bibiyar dukkanin sharuwan Amhar TV a shafin YouTube channel, Facebook, TikTok, X da ma sauran kafafen sadarwa.
Alhaji Umaru Musa Yar'adua, a shugaban ƙasar Najeriya wanda ya mulki shekara ta 2007 zuwa shekara ta 2010, yana daga cikin shugabannin ƙasashen Najeriya da suka yi mulkin wannan ƙasa tun daga lokacin da muka samu 'yancin kai shekara 1960 har zuwa wannan lokaci. Yana daga cikin jerin shugabannin ƙasashen da suka riƙa wannan mulki, yana cikin wato shine shugaban ƙasa na 13 da ya riƙa mulkin Najeriya tun lokacin da muka samu 'yancin kai. Marigayi Alhaji Umaru Musa Yar'adua an haife shi a garin Katsina shekara wato Laraba 16 watan 8 shekara 1951 a cikin birnin Katsina. A mahaifinsa Matawallen Katsina yana ɗaya daga cikin manya-manyan arewacin Najeriya da ma Najeriya baki ɗaya, wanda ya yi minista a Lagos lokacin jamhuriya ta ɗaya. Shi dai Alhaji Umaru Musa Yar'adua, kamar yadda na faɗi, mahaifinsa masani ne kuma mai ilimi ne, saboda haka shi kai ne ya gadi mahaifinsa, inda ya yi karatun addinin Musulunci da kuma karatun zamani makarantu daban-daban. Kamar ya yi karatunsa na firamare a wani gari da ake cewa Dutsin-Ma da ke can cikin Katsina. Bayan ya ƙare, ya ci gaba da karatunsa na secondary school a Barewa College da ke Zaria shekara 1965 zuwa da 71. Bayan ya kammala wannan karatu na secondary, bai tsaya ba, ya zarce zuwa wato makarantar Ahmadu Bello University da ke Zaria, inda ya yi digiri na ilimin kimiyya da sinadarai a shekara ta 1975. Ya sake komawa karatu wato na digirinsa na biyu a wannan makaranta ta Ahmadu Bello University da ke Zaria shekara 1978, inda ya kammala cikin nasara. Bayan ya kammala, ya fara aikinsa na koyarwa a makarantun sakandare daban-daban a cikin ƙasar nan, tun daga makarantun sakandare da ke Lagos da Zaria da Katsina da wasu wurare a cikin wannan ƙasa, duka ya yi koyarwa a waɗannan makarantu daban-daban. Haka kuma ya yi aiki wurare daban-daban a cikin wannan ƙasa, a ma'aikatu wato na gwamnati daban-daban, musamman wato a ɓangaren Kaduna a wancan lokacin. A bayan haka nan, haka kuma Alhaji Umaru Musa Yar'adua ya kasance mutum ne wanda yake da sha'awa ta harkar siyasa. Tun daga harkar ƙungiyoyi na matasa, yana shiga cikin harkar ƙungiyoyin matasa wancan lokacin, kuma yana sha'awar harka ta siyasa. Saboda haka, lokacin da shi wato Ibrahim Badamasi Babangida, shugaban ƙasar Najeriya, yake ta ƙoƙarin ya mai da mulki ga hannun farar hula, shi kai ne Alhaji Umaru Musa Yar'adua ya kafa wata ƙungiya wato mai suna People Front, wato mutanen da ke gaba-gaba, wanda wannan ƙungiya shi magajinsa Janar Shehu Musa Yar'adua shi ke shugabanta wannan ƙungiya, kuma wannan ƙungiya ita ce ta rikide ta zama jam'iyyar SDP a wancan lokacin. Inda a wancan lokacin ya tsaya shi kai ne takara ƙarƙashin wannan jam'iyya ta SDP, wato takarar gwamna na Katsina a wancan lokacin shekara 1991, inda wannan lokacin Allah bai bashi nasara ba, ya samu ya faɗi, jam'iyyar NRC ta samu nasara a samun nasarar a zaɓe a wancan lokacin. Bai gaji ba, ya ci gaba da gwagwarmaya ta rayuwa a wancan lokacin na harkokin shi na siyasa, wanda a Har ya sake tsaya takara da siyasa ta sake zagayowa a wancan lokacin, wato jamhuriya ta uku ta sake zagayowa. A wannan lokacin da ta sake dawowa, aka mayar da mulki ga hannun farar hula a ƙarshen jagorancin wato Janar Abdulsalami Abubakar, wanda wannan lokacin an kafa jam'iyyun siyasa, wanda yana cikin jam'iyyar siyasa ta PDP a shekara ta 1999, inda wannan lokacin shi kenan ya yi ta gwagwarmaya ta harkar siyasa, kuma har ya tsaya takarar gwamnan jihar Katsina, kuma cikin ikon Allah ya samu nasara, aka zaɓe shi matsayin gwamnan Katsina a wannan shekara ta 1999. Ya sake ƙariya, aka koma zaɓe ne shekara ta 2003. Bayan ya kammala wa'adin mulkinsa na gwamnan Katsina, Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙaddare shi da tsayawa kuma takarar shugaban ƙasar Najeriya, kuma Allah ya ba shi nasara a wannan lokaci shekara ta 2007 ya samu nasara a zama shugaban ƙasar Najeriya mai cikakken iko a wannan lokaci. Marigayi shugaban ƙasa Umaru Musa Yar'adua wato mutum ne mai gaskiya da adalci kuma da riƙon amana kuma da taimakon talakawa. Shi ne shugaban ƙasa na farko da ya fara hitowa da wasu hanyoyi na yaƙi da cin hanci da rashawa a cikin wannan ƙasa. Ba don komi ba, domin a kwatanta gaskiya da adalci da kuma tsare kayan talakawa da haƙƙin talakawa a wajen shugabanci a cikin wannan ƙasa. Saboda haka kaga idan ka duba Umaru Musa Yar'adua mutum ne wanda abin koyi ga matasa bisa ga ayyukan da ya na alheri a cikin wannan ƙasa. Mutum ne wanda yana tausayi na al'umma, yana kuma tausayin talaka, kuma yana so a kwatanta gaskiya da adalci wurin gudanar da mulki. To wannan babu shakka a matasa ya kamata su koyi da wannan aƙidu nashi da kuma salon gudanar da mulki a lokacin da yana da rayuwa. To kiran da nake yi ga matasa shine yana da kyau matasa su sa haƙuri da juriya wurin nema, domin duk lokacin da mutum ya daure kuma ya jajance kuma ya sa haƙuri ya ci gaba da nema, to insha Allahu zai samu nasara. Domin idan ka duba ya yi ta gwagwarmaya tun in ka duba jamhuriya ta biyu da shi aka yi ta, ya ta gwagwarmaya, ya yi ƙungiyoyi, ya ma shiga cikin siyasar a wancan lokacin. In ka duba lokacin da an kai wannan jam'iyyu ta NPN da UNPP da PRP, to lokacin shi yana cikin jam'iyyar PRP a wannan lokacin. Amma idan ka duba yana cikin jam'iyyar PRP, amma za ka tarar da magajinsa shi Janar Shehu Musa Yar'adua yana cikin jam'iyyar NPN. Amma duk da haka ya ta gwagwarmaya ƙwarai da gaske na siyasa, kuma har ya hito kuma jama'a sun ka san shi kuma ya san su. Kuma an ka sake juyowa kuma siyasa ta juyo kuma koma shigowa, aka yi ta gwagwarmaya da shi a wancan lokacin. Ya shiga cikin jam'iyyar SDP, aka yi gwagwarmaya da shi, aka gwagwarmaya da shi, kuma har ya tsaya takara kuma bai samu nasara ba, aka kayar da shi. Amma lokacin da jamhuriya ta uku ta sake dawowa, bai ji waji ba, ya koma daurewa, ya shigo kuma ya ci gaba da siyasa tare da shi, kuma aka yi ta fafutuka, aka yi ta gwagwarmaya, kuma har Allah Maɗaukakin Sarki ya kaddare shi da kasa samun nasara ya kasance gwamna na jihar Katsina. Sai gashi ga gwamnan jihar Katsina, sai gashi Allah ɗaukakar da al'amari zuwa shugaban ƙasar Najeriya. So kaga wannan ba ƙaramar nasara ba ce yayi a sanadiyyar a dagewa da yayi da haƙuri da kuma biyayya ga shugabanni da yayi a wancan lokacin. In ka duba takaitaccen mulkin da yayi, yana da rayuwa bai daɗe yana mulki ba, domin in ka duba daga shekara ta 2007 zuwa shekara ta 2010, in ka duba shekara 3 yayi yana mulki, kuma yana bisa mulki Allah ya mishi cikawa. So in ka duba za ka tarar da akwai abubuwa shirarwa daban-daban da ya hito da su, waɗansu ya fara aiwatar da su, wasu kuma Allah bai ƙaddara aiwatar da su ba. Amma za ka ga duk lokacin da al'umma sun ka shigo a cikin wannan gida na tarihi na Waziri Junaidu ke jihar Sokoto, duk lokacin da suka kawo inda muka saka hoto na yi da kuma sauran 'yan majalisar zartarwa ne, za ka ji al'umma na taimai addu'a.
Duk lokacin da baƙi suka shigo daga ƙasashe daban-daban, jihohi daban-daban da ma cikin Najeriya, za ka tarar da mutane kwazo wurin shi sai ya taimai addu'a Allah shi gafarta mishi, saboda ana ganin ya ɗauki shararuwa masu alfanu ga al'umma, sannan ya ɗauki tsari na tausaya ma talakawa, ya ɗauki tsari na gudanar da mulki na adalci ga ƙasa a wancan lokacin. Za ka tarar da in ka duba shi a shugaban ƙasa na farko da tarar da kuɗin, musamman kuɗin mai a wannan lokacin, in ka duba rage kuɗin mai mayi ba ma ƙara sai ba. So akwai shirarwa daban-daban waɗanda al'umma suna tunawa da shi kuma suna tunawa da rayuwa ta a wancan lokacin. Ina kira ga matasanmu su yi koyi da wannan bawan Allah da ya jajance tun lokacin da yana matashi kuma ci gaba da gwagwarmaya har Allah mun ya ɗaukaka shi ya kai ga matsayin da ba a ko zaton ya kai, shi kai ne bai zaton ya kai ga wannan matsayi, amma Allah Ubangiji ya sa ya kai ga wannan matsayi. Saboda haka ina kira ga matasa su yi koyi da wannan bawan Allah, kuma muna roƙon Allah ya gafarta mishi, kuma ya jiƙan shi rahama, kuma ya bar bayan da ya bari, domin ya rasu ya bar 'ya'ya bakwai da mata ɗaya. So muna roƙon Allah ya gafarta mishi kuma ya raya zuri'ar shi, ya sa musu albarka, kuma ya gafarta musu zunubansa.